Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Eh, da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai karuwa. Allah na saka kalikina mai ban iko zane-zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu, barkamu da warhaka, barkamu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa. Kamar yadda muka ambata a wannan babban zaure, kuma shiri ne gyara kayanka, kullum na kan faɗi baya zama sauke maraba, shiri ne bulale kan hanya, ta fyaɗe mu, ta fyaɗe ku, ta fyaɗe kowa da kowa. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu lafiyar abin da za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba.
Amin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi.
Amin.
Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya.
Amin.
Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira.
Amin.
Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Asma'un Kanawan Dabo, Asma'un Jigawa, Universal Taku, a cikin wannan shiri mai albarka tare da abokin tiritiri
Hamisu Musa Sidi.
To da kuma ita ma yar uwa abokiyar tattaunawa.
Asma'u Yahaya Shu'aibu ta unguwa uku.
To barka da fasu. Wato a hannun dama kuma akwai shi kansa shi ma mai ba da gudunmawa a wannan shiri mai albarka, ɗalibi Ismail, tunda ya ce in daina cewa malam, amma mu malamin mu ne a nan.
Barka da
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To zama ya yi zama, guri ya yi guri, kuma za mu ci gaba tattauna abin da ya tara mu a wannan guri. Kamar yadda kullum shi wannan shiri shiri ne da yake lalubo abubuwa domin a zo a tattauna, a bawa juna gudunmawa ta hanyar kiran waya, ta hanyar turo da saƙonni, ta hanyar zuwa da ka. Don wasu lokaci da dama al'umma suna takowa takanas su zo su ba da gudunmawa, su ba da shawarwari akan shirye-shiryen mu ma baki ɗaya, ba ma iya wannan shirin ba, wanda kuma ba abin da za mu ce sai godiya. Dama kuma shiri ne da ake cewa dan masani teamwork, haɗaka yau a haɗu a matsaya ɗaya a abu ɗaya domin a samu kuma abu ɗaya.
Haɗaka na aiki ba. Yani kuma a cimma abu ɗaya
Gaskiya ne.
Eh, saboda gyara.
mai kyau.
To, a makon nan da ya gabata batu muke na abin da ya shafi cin amana da rashin cika alkawari. Dan duk inda ka samu cin amana zaka ga rashin cika alkawari, zaka ga ƙarya.
Gaskiya
Da a ciki tare suke tafiya. Abin ake cewa dan jimmai ne da dan juma.
ne.
Mutane mafi akasari zaka ji ana cewa amana ta yi wuya. Ni abin ma har mamaki yake ba. Abin da zai baka mamaki, kullum muna faɗi, zaka ga tsakaninka da abokinka babu gaskiya, tsakaninki da ƙawarki babu gaskiya, tsakanin miji da mata ana samun cin amana, tsakanin 'ya'ya da iyayensu a samu cin amana, tsakanin shugabanni da mabiyansu a samu cin amana, tsakanin makoci da makoci cin amana, tsakanin yaron shago da mai gida cin amana, tsakanin dangi zumunci cin amana.
Iyaye. Gaskiya. Da mai gidansa. Gaskiya ne.
Ka rasa ina ne inda za ka laluba Ka je ka samu sassauci. Duk inda kai zaka ji mutum kowa har mamaki ne.
Gaskiya.
Wata rana na buɗe waya kawai sai nake gani Allah ya raba mu da masu cin amana. Allah kowa sai na ga yana ta daddora, na ce ah to kowa da wanda yake ci mai amana kenan.
Eh.
Kowa sai ya samu. Nace to idan aka je aka dawo kenan duk ba mai amana kenan, tunda kai ka ce an ci maka, ke kin ce, ni na ce, dan masani ya ce, to waye kuma waye ya rage?
Gaskiya ne. Mm. Mm. Eh.
To zaka ga hauhawar cin amanar kullun ƙara ƙaruwa yake yi.
Babu. Gaskiya ne.
Yanzu akwai mutumin shi ma da yake min magana jiya da ya ji ana maganar abin da ya shafi cin amana.
Mm.
Ya ce zuwa ya yi shi kuma akan mata ne. Ya zo yana gaya masa, ya ce matan nan tasa tana da matsala kaza kaza, irin dai kana da aboki shi sa ko da yaushe ba wai ko yaushe ne kake ɗauko laifin iyalinka ka zo ka rinka barbaɗa akan tebur kana gaya wa mutane.
Gaskiya ne. Mm.
Kan ka gaya mutum laifin iyalinka ya kamata a ce kana ƙoƙari ka ɗauki wani mataki da kanka, ka iya jajircewa, ka iya fito da abu da kanka, ba wai sai wani ya fito maka da abu ba.
Gaskiya. Mm. Gaskiya.
Kai ka gani, kai ka aura, kai kake zama, waye zaka je ka gaya wanda zai maka?
Mm. Mm.
Akwai shawarwari.
Ya wuce a ba mutum gurguwar shawara ma.
To kin ga akwai shawarwari za a iya baka, amma ba kuma zaka ɗauka ka ji ka faɗi sirrin iyalinka ba.
Mm. Mm.
Yace wallahi yake gaya masa, yake cewa ga matsalolin ta kaza kaza, sai yake ce mata kaza kaza, ya ce waye waye suke magana dai, duk abin da ya faru shi yake zuwa dan bashi shawara ayi kaza kaza.
Mm.
Kawai sai ya ce masa kawai wannan matar ta ka ba za a yi abin arziki da ita ba, kawai ka sauwaƙe mata.
Mhm.
Ya ce mishi sauwaƙe mata.
To. To.
Wallahi an gaya maka ana tafa ana tafa ta dan masa dan wani abu, ya ji ba zai iya ba, sai amfani da wannan shawara abokin nasa.
Eh.
Kawai sai ya sauke mata, ya ce ah, kawai sai ya ji anewa wancan bayan kwanaki da yawa lokaci sun shuɗe, ko sai ji ane masa murna ala sanya alheri, shi ma da shi a jerin yan barna, ashe matar ya aure.
Mm. Allah sanya alkhairi. Eh. Yawwa.
Ka gane? Ya je ya aure saboda shi wani lokacin da yake gaya masa akwai wasu abubuwa da yake gaya masa shi yana buƙatar wannan abu, shi baya buƙata, shi yana buƙata.
Shi yana buƙata
Eh, shi yana buƙata.
Ka gane?
Eh.
To irin waɗannan abubuwan shi sai ke gani, shi kuma ya ɗau alwashi ya ce wallahi tallahi yana nan ya tama, wallahi ba su zauna lafiya ba.
To.
Sai na ce masa ba a haka.
kuma zai shiga wani abu daban.
Da yake gaya masa, ya ce mun shi wannan cin amana aka yi masa.
Eh.
Ya kira ni a waya, ban san shi ba, ban sai aka yi samu, ya ce dan Allah yana son ki ɗaga waya, za mu yi magana da ke mai muhimmanci. Sai na ɗaga. Dan na ci kira ya ci kira tunda an shiga rububi da na zo a cikin sakonnin da nake gani na gani, sai na bai kira.
Mm. Mm.
Sai ya kashe, sai ya kira ni. Sai ke gaya min, sai ki ta to shi abin da yake ganin cewa yana da kyau ko wani abu ne ya faru ka rinka riƙe sirrinka, kuma ya zama na cewa duk mutumin da ka yarda da shi ka bashi amana, ya zama na cewa ya riƙe amana.
Gaskiya tsakaninka da iyalanka. To, ya ƙwarje riƙe wannan amana ba?
Kaga yanzu idan kuɗi ka ba da sai an cinye, idan wani ɗan abu ka ba da, yanzu ranar abu muka sa aka yi mana oda, za ki sha mamaki ga abu dai a bayyane yake, amma wanda ya je ya ɗauko sai da ya iba.
Mm. Wallahi. Mm. To.
Kin gane irin wannan abu, irin sai shi ma sai ka kin ga ci amana a nan shi ma.
Mm. Eh, ya ci amana, ya ci amana.
Da online ana kama abun sai ka ga ba shi ba ne.
To ka gani ko ta ina ya shiga cin amana suna da yawa.
Mhm. Ko ta ina akwai shi kan gaskiya.
Yanzu kwanaki can da ake shirin 'yan sanda da jama'a, wata fa oda aka yi, kai magana oda ne ka tuno mu, ita da aka tashi ma kayayyaki aka sa da su duwatsu a ciki da suwaye aka je aka kai mata a cin amana, kuma ta yarda da wanda suke magana.
To.
To abubuwan da yawa ko ina akwai mata ta ce min kawai asibiti suka haɗu da wata wallahi da ta ci amanarta, ta gaggaya mata wai akwai wani magani irin na Hausa za a yi menene, za a yi menene, matan da dai ta yadda da ita a hankali a hankali, a ranar ma sai ta karɓi kuɗinta, aka sai ta ci amana.
Mm. Mm.
A ce mu shi kenan babu wani abu da za mu rinka yi sai cin amana ƴan uwanmu.
Na gaskiya ba. Mm. Mm.
Duk wanda ya baka kowa tsoro yake ji ma, ka rasa wa zaka wani muhimmi ginshiki zaka ɗauka ka ba kuɗi.
Wa ka tunkara ba? Mm.
In kasuwa ce kaɗai ka nemo wani ka ɗauki kuɗin ka bashi, shi ma za ku rabu, sai wataƙila sai a kotu za ku rabu wajen su halhala da ku za'i Zakariya mai tagwayen suna, wataƙila sai kun dangana da su alƙali Faruku, Allah ya ƙara mai lafiya duk da ya sauka.
Wato aminci da yadda ba? Eh, wallahi. Zuna. Eh, lafiya. Mm. Eh.
To irin manya-manyan alƙalan nan namu sai wataƙila sai a can za a fara, dan Allah dan annabi ana gaya muku ran da za a rinka biyan kuɗi da adadi, mutum ya ɗebo kuɗin sa maƙudai ya ba da, kai kuma ka rusa masa.
Mm. Ya za a sulhu, ya za a yi kaza, eh. Mm, mm. Wallahi.
Kuma duk harkar taimakekeniya ake, amma sai mutum ya ci amana.
Wallahi kuwa.
Kullum ina faɗi na ƙara faɗi, akwai mutumin nan da na gaya muku a cikin shirin nan, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba, yana Saudiya, yana can shekara da shekaru na ta shan wahala tara kuɗinsa, ya ba wa ɗan uwansa ba abin da aka adana masa.
Mm.
Ƙarshe yanzu a gidan irin gidan gandu ɗin nan nasu da aka a nan yake a zaune, shi kuma ya je ya yi aure, ya gina gida, ya komai, an yi magana shi ta yake ba a kai shi ƙara, shi daidai yake da gado, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Mm. Mhm. To.
Yanzu uwa ɗaya uba ɗaya baka rasa yadda kai.
Subhanallah.
Akwai mata take gaya min ta ce wallahi wai kannanta ne suka je suka wai suka kai ta gurin dan yan bori za mu ci, dan malaman da suke da kirki ba za su yi abin da ba shi ba ne ba, wai a rufe a bakinta saboda kuɗinta Ta ba su kuɗi ana juyawa, ba za su bata ba, a rufe mata baki, ƴan uwanta fa.
Gaskiya. Ita ta taimake su, za ta ceci rayuwarsu.
Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To wa za ka kama?
Wallahi.
Ita ma wata uwan haka ta ce a rufe ɗa baki ta karɓi kuɗaɗensa.
Wallahi kuwa.
Kina kika haifi ɗa, kina da right da dukiyarsa, komai nashi naki ne, amma wata sai ta tafi ta je wajen bokaye a rufe bakin ɗanta, tana son ta karɓi kuɗi, tana son ta yi kaza. Mata wannan mata ita ma ta je ta ƙoƙarin yadda ta ci amanar mijinta ta ɓangaren kuɗinsa, ta ɓangaren aurensa da take yi da sauran abubuwa. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya sun yi yawa, an rasa yadda za a yi, dole abubuwa su yi mana yawa. Talauci ya tare mana, damuwa ta zo mana, rashin ƙoshi, yunwa ta zo mana, rashin kwanciyar hankali ta zo mana, fargaba yanzu aka baka da iya fargaba, can an yi kaza, nan an yi kaza nan.
Wallahi. Gaskiya. Wallahi. Wallahi kuwa. Duka akwai su. Wallahi.
Yanzu ka duba rashin amana, ban rashin amana mutane suna sallah ma, suna sallah babu ka musu wuta, ita rashin amana ce.
Eh, ka zo ka sa musu ka ƙone su, eh, wa ƴan uwanka.
Da rashin jin kai da tausayi, shi sa nace muku rashin amana in ya shigo sai ƙarya ta shigo, zalunci duka na abubuwan dai.
Wallahi. Duka ya shigo. Wallahi tallahi kuwa. Wallahi kika magana na ta saba sai kice wani shi ma yana zaune ya auri matar, suka haɗu can, suka haɗu, suka yi soyayya, suka yi aure.
Mm.
Shi fa wannan izo ita a kusa da shi, dama ya san shi irin wasu yi makaranta ɗaya, sai zama makocinsa, suka taura ga gida ga gida. Yana suka zo suna rayuwar su, zan shi mara rayuwa da matarsa.
Mm.
Ƙarshe da ya zo matar nan tana dan gurgurawa, dama tana aikin ta ya ganta, suka yi aure. Shi wannan da ya zo tare kusa da abokinsa suke zumuncin su.
Mm.
A wai ina ganin ai na zo kusa da wanda na sani na yi makotaka da shi. Ashe da ƙarshe sai zamu yake ba shi shawara akan wannan matar tashi. Shi kuma matarsa da 'ya'ya, suna da 'ya'ya, tana zaune a gida, ita sai sa mata koyarwa.
Mm. Mm.
To koyarwar ta da take yi ba ta ƙarfi ba tunda ba ta da ƙwaran takardu muhimmai. Sai mai da ita makaranta ita ta ƙara karatu don ta samu koyarwa da albashi sosai.
Mm.
Amma sai yake zuga wannan da izo ita re kwanan nan akan bisa karɓa matarka tana fita aiki, kai ka fita ka tafi kasuwa, ita ta fita ta tafi aiki. Shi alhalin shi ba ga shi ya samu wata matar ta fita ta je ta yi aikin saboda su sun haifi 'ya'ya, za ta tallafa masa ta taimaka masa.
Mm.
Shi ko wannan bakin ciki yake da taimakon take masa ne kuma yake nufi dai Allahu a'lamu. Wallahi kashi riƙa masa famfo yana zuga shi, ka ga mata kawai ta zaba ko aure ko aiki.
Kin ji?
Wallahi da kansa ya rubuta takarda ya bashi ya ce ka je ka bata, shi makocin.
Kaji haka kawai.
Wallahi mugunta. Kuma ƙarshe da ya masa wannan kuma suka zo suka rabu, suka yi baran-baran suka rabu, da ya gane cewa ai cutar sa ya zalunce shi. Kuma ya kuma gurma tana bata haƙuri, tace kuma aikin gama ya gama.
Wato gaskiya gaskiya mu ji tsoron Allah.
To kin gani?
Wato ni ɗan abin da zan ɗan tofa akan wannan maudu'i, gaskiya ni na ma rasa ta inda zan bullo masa.
Wallahi. Mm.
Wallahi abin da kin ga sai da
Baka je da na dukansa ba?
Ina ji na? Wato akwai wani abu da ake cewa amanatin amana a lahira ta cika.
A lahira.
Ko ba haka ake cewa ba ne?
Ana yara.
Haka ne, eh, ana yara ba.
To ai kai ka san cewa kalmar amana, amana. Ka gane?
Na ta zaune kasa.
Amana. Wato kalma ce ba karamar kalma ce mai daraja ba, tana da girma. Kuma ni abin da yake bani mamaki, ni abin da yake bani mamaki, maman Safina.
Kana ji da zoro. Mm.
Shi amanan nan kai kanka ka san fa abu ne duka ɗaya kawai za ka yi. Mai abin da nasa nace duka ɗaya, duk lokacin da ka ci amanan mutum, to fa ba fa zai abin fa ba zai fice daga cikin fuskarsa ba da ƙwaƙwalwarsa.
Ai zai kamantawa da kai a rayuwarsa. Wallahi.
Da haka in kai dukan nan sau ɗaya, ba na jin za ka ƙara dawowa ka ƙara dukansa yadda. To ka ku ai in haka ne ba abu ne da za ka ma dinga wai tunanin za ka dinga yin sa koyaushe koyaushe ba. Don duk lokacin da aka ce ma ka an gano kai mai cin amana ne, to a cikin mutane ma ka zama daban wallahi.
Sosai ka.
Gudun ka za a dinga yi.
Gaskiya.
Domin za a ce gashi can ka gan shi nan mai cin amanan nan ne. Saboda haka gwara ma a ce mai sata ne. Ka gane wani lokacin ma ai zai dan daina da sauransu, amma kaga mai cin amana da kake ganin sa, billahi lazi, to wanda ma ya saci kayan ka ma ai ya ci ma amana ai.
Mm.
Ya ci amana.
Misali yanzu ka zo ka zo ka zo ka abin nan, dan haka yadda kika faɗa ɗin nan tare suke tafiya, nau'o'in ta ne ai.
Mm. Mm.
Gaskiya.
Sata, ka gane, wato a ƙarya, zamba, waye, za ka ga tare suke tafiya, dangi ne.
Zamba. Duk dangi ne. Mm.
Amma babban matsala mutum
Su ƙarya duk dangin juna ne. Dan duk yawancin mai cin amana gan shi maƙaryaci.
Maƙaryaci ne.
babban matsala mutum ya yadda da kai, ya zo ya gaya maka sirrinsa kuma ka zage.
Mm. Wallahi.
Yanzu shi wancan da kike ba da labari, kaga shi aure ya yi daidai, amma shi zai ce ya ci amanarsa, kuma shi ya ji a kansa.
Mm. Tunda yana zuwa yana faɗar wani halayya.
Eh.
Yana zuwa yana faɗan wasu halayya, ƙila kaga in aka duba za a ce eh bai kyauta ba, gaskiya bai kyauta ba, da san samu ne ya shawarce shi in zai aure ta, ya ji misali kima.
To amma sai dai da yake ba shi da gaskiya,
To
Idan
kin gane, da yake ba shi da gaskiya sai i zage imi a rako ma baya, sai ije aure ta.
ai ko ba da gaskiya. To ya za a yadda ma? Ya za a yadda ma izo ya shawara shi zan auri mata ka
haba.
Kin gane?
rabu, ai ba zai yadda ba shi ma.
Dan haka dole zai ci zai ya ci amanarsa. Amma in an kita ta ɓarawo.
Abu ta mabi sawu.
Yawwa, wannan ya yi laifi. Wannan abin nau'in faɗar sirri shi ma ka dinga dubawa za ka gayawa.
To ai gara ma ka haɗiye kayanka.
Shi ma wani abu ne.
Wallahi yanzu harkar da ake dai a rayuwar da ake dai, in dai wani abu haɗiyewa ake.
Haɗiye ta kawai.
Ni abin da yake bani.
Saboda to ai ka gane ne, ai ni ina da wani abu guda ɗaya. Na daɗe ina gaya mutane kuma ina sake faɗi. Adadin mutanenka adadin matsalarka. Idan mutanenka cikin duniya ne, to matsalarka cikin duniya ce. Ka gane me nake nufi? Ban sani ko ka gane karatun da nake.
Sosai na gane.
Na gane abin da ke nufi, saƙon
Na gane.
In dai ka tara mutane, to ka tara matsala.
da ke so ke.
Ka gane ke nufi? An ce mutane rahama ne. To amma yana da kyau ka san wace irin rayuwa
Za ka yi da wannan mutane.
Za ka yi da su.
za ka yi da su. Ka gane me nake nufi, wace irin rayuwa ka yi da su ko? Saboda ita rayuwa kowa kana duba irin yanayinsa, kuma sannan ma an faɗi wata magana koyaushe ana magana cewa ba da kowa ake magana ba. Duk duniya ba a magana da kowa. Abin da ake nufi akwai abokin sirri da za ku yi na iyalinka, wannan ba laifi ba ne, wanda shi ka yarda da shi, wannan ko iya magana nan kuke, amma ba za ka gaya masa harkar kasuwanci ba, ba za ka gaya masa wata harkar shi wannan kawai a wannan ɓangaren yake.
Kowa da yanayin kowanne.
Akwai mutumin da kawai magana za ku yi matsalolin aikinka,
Ko kasuwancin.
kasuwancinka, ci gabanka irin na rayuwa, wannan da shi za ka yi. Akwai mutumin da kuma kawai harka ce ta gari, a haɗu a yi mutunci, a tattauna kawai, ka san shi wannan in kun haɗu da shi harka ce ta jin daɗi, hira ce za ku ɗan tafi rakanin can, za mu je can da kai,
Wata hira ne kawai.
Mutane irin wannan.
ni ɗaurin aure tare muke zuwa da kai, waye walima, wannan irin wannan abun ake.
Haka.
Amma sai kaga cewa mutum ɗaya ya tashi gaba ɗaya ya tattare zantuttuka ya gaya mutum ɗaya. Ka ke nufi ya ɗauki wani ginshiƙi mutum ɗaya.
Ba zai yi ba.
To abin da ake fara yi shine daga ran da ka ji kai kanka baka yarda da kanka ba, ba kuma wai irin yadda da kai, ina son mutane su gane ba irin wai rashin yadda da kan da nake nufi. Rashin yadda da kan da nake nufi shine wanda ba zai haifan maka da matsala ba.
Ok.
Ka gane ke nufi?
Na gane abin.
Ka ji kai a kanka, kai a kanka, daga ran da ka ji kai a kanka baka yadda ba, to za ka ji imani yana karuwa a kanka. Saboda me yasa ban yarda da kaina ba? Sai kaga kai okay, to dan adam ne ni, ina yin kaza, nakan yi ƙarya wata ran, nakan yi kaza, nakan saba wa Allah, nakan yi abin da bai ban, zan yi dan zancen wani, zan dan yi wane ne, me yasa nake yin haka? Kai halina wallahi bai ba, ya kamata in gyara, ya kamata in gyara. To ni kaina, to don haka ni kaina ban gama aminta da jin kaina ba, ba zan tafi wani guri in je in miƙa zance na, ko in je in zauna in samu dama in je in zauna in zagi wannan, ko in ci amanarsa, ko in yi wa ni amana kaina. Ban yi sallah akan kari ba, na ci amanar kaina, kuma Allah yana kallo na. Ka gane irin an bani misali kuɗi na ne ban tafiyar da su yadda ya kamata ba, na ci amana kaina.
Ko kuma an bani ajiya ina ɗan ba.
Ka gane irin a kankin kanka. To daga ran da ka gane wa'annan abubuwan bayanan a kanka, to daga ranar ba za ka iya wallahi tafiya ka cuci wani ba, ko ka je ka aikata irin wa'annan abubuwan.
To ni ina da wani ra'ayi, in zan yi zuban ƙwarya da kai, wani lokacin ko mace ko namiji sai na tambaya kana da sirri?
To ai.
A'a.
To
Misali,
To zai ce maka a'a.
za ka tambaye ni zan ce maka a'a ne?
idan yaƙi za ka gano shi ai, tafiya za ta tafiya. Kin gane? Ba yanayin ka gane ai.
To ai ba wanda za ka tambaya ina da
Kin ga wannan nau'in na amana
Eh.
amana in ce maka ba ina ban da ita ko
da kike gani? Ai bai san wani abu ba.
Eh.
Ai kashe ma jiki za ka yi. Domin ciki aka ce ba dan tuwo aka yi shi ba.
Ka san Allah, Allah nawa ne?
Ai Hamisu.
Allah ɗaya ko?
Idan aka ce mutum bai da sirri ba abin da ake nufi ka gaya masa magana ka je ifada.
Kana ji na? Kana ji na? Kana ji na?
Na ina jin ki.
Allah ɗaya ne. Akwai mutumin da ba wai kana da sirri ko na abu, mutane halitta ce kala-kala. Akwai mutumin da shi a rayuwarsa so yake ya samu labari yanzu nan shi ya faɗa. Shi idan ka ma bashi da wannan labarin bai faɗa ba zai iya mutuwa ma.
Suna nan.
ji zai wani ciwon ban saba.
Ji zai kamar irin shi ya rasa inda zai tsoma rayuwarsa saboda tsabar.
Mutum yana tsokaninsa.
To su irin su daban suke. To shi sa ba a so ka saban ma da wanda baya yin da wanda yake riƙe kayanka.
Siya.
Rike kayanka.
Ya waye gari sai dai kai shiru ka ringa bum da bakinka kamar yadda dama aka ce mutum haka ake so kai shiru kawai,
Kai shiru. Kai shiru ka gaya Allah sirrinka, ka gaya Allah damuwarka, ka gaya Allah bukatunka.
saboda kowa baka yadda ya zama baka yadda da kowa ba
Ka gane?
Ai
Ka ga ai
saboda rashin amana.
yanayi ne rayuwar ce.
Wannan nau'i na amana yanzu ya jawo baka yadda da kowa ba.
to ai shi ai rayuwar ta da haka, ka yadda da Allah ɗaya, Shi yake yi ya baka, shi ya so ya hana ka, shi yake komai. Ka gaya masa kukanka, ka je da daddare ka tashi ka gaya Allah, ka yi addu'o'inka, ka yi sallolinka, sai Allah ya taimake ka, sai ka ga amana ka ta rabu. Shi zaka ji ana ta ni fa kun da ke ta ke ba ma a jin kanka, ko irin ba a jin kanka da miji, ko a cikin dangi sai ka ji an ce kai ba a jin kanka, ba a wane ne.
An shiru a
Kin gane? Wani sai tunanin muna gidan rediyo muna ta hirar nan, sai tunanin kamar ni akwai mutane da yawa.
Ko kafiyar zurfin ciki.
Akwai mutane da yawa, kai ka sani dan masani, idan suka zo gidan rediyo ba wani abin nake ba, amma su mamaki zan ta surutu a rediyo, amma a zahiri ba zan ba. A zahiri na ba zan magana ba. Amma a rediyo ina da magana. Ni bari mu je wajen Khadija Rabi Indabawa.
Haka.
Mu ji wannan ɗinta dan na hango DPO na Gwale Abdulrahim baban bebi ko yana ɗago hannu.
Mai amana ba?
Eh, mai amana wallahi akwai amana. Ya riƙe amana al'umma, ya riƙe amanar aure, ya riƙe amana gashi nan dai abubuwa da yawa wallahi. Mu ma shaida ne.
Amana tana da wahala. Sai addu'a kawai.
Mata da maza kowa ya gyara.
Barka da aiki Maman Safina, Maman Bahaisa. Kamar dai da kuka sani masu sauraro dai Khadija Rabi'in da ce inda muke shiga lungu da saƙo kuma mu jiyo ra'ayoyin al'umma kai tsaye. Ga wasu daga cikin ra'ayoyin da muka ji, za mu so mu ji shin wani irin cin amana aka taɓa yi miki a rayuwarki? Ba mu labari mu ji ta cikin shirin wannan rayuwa.
Wani mutumi ya shiga da shi friend ɗina ne a Facebook, muka ɗan yi chatting da shi hakan ta WhatsApp, ya zo gidanmu, na san garin su, ina da ƙawaye a garin, to kuma na san ba zai ɓuya ba saboda shi ma suna da alaka da wayannan ƙawayen nawa. Kawai sai ya shiga da shi, ina kokonto, ya ce in bashi na farko. Na zo na samu ƙawata nake ce mata kinji kinji, amma ni ina ɗan jin tsoro. To da ya ga dai ban amsa ba, sai na ce masa sai dai na biyu, sai ya ce to zai yi na ƙarshe. Bashi na farko da na ƙarshe a matsayi yake, ya sai mota za a ɗauko mai, yana neman kuɗi. Wallahi in gaya miki tun da ya ɗaukan dashin nan bai yi zubi na biyu ba. Kin ga dama bai zubi ba. Na haɗa mai na bashi ya haɗa da nasa, yayi daidai na zubi. Na yi magana ne magana, watan zubi ya zo ya tafi. Wani na biyu yana zuwa shi ma na yi mai magana ta WhatsApp, sai na lura ma kamar yayi blocking ɗina, in na kira shi ba zai ɗau waya ba. Shi kenan na daina kiransa. Sai da aka cinye wata na biyun nan, an yi ɗauka na uku kenan, shine na farko, an yi na biyu bai zuwa ba, an yi na uku kawai na tafi neman sa. Na san inda yake aiki, na san garin su. To da haka dai na bi, kawai sai da na je gidansa, sannan na ce matarsa ta kira min shi. Ta kira min shi, na ɗaga waya na ce wance ce ga na a gidanka. To shine fa ya yadda muka zo muka yi magana. Na sa rana ya dawo min da kuɗi na, sannan na cire shi a ɗayan, kawai dawo min da abin da ya ɗauka ɗayan kuma na ce na cire shi, mun yanke wata alaƙa da shi. To shine dai cin amanar da aka taɓa yi min.
To a naka ɓangaren yaya abin yake kai? An taɓa cin amanar ka ne ko ka taɓa ganin an ci amanar wani?
Gaskiya an man cin amana kashi-kashi, amma dai akwai waɗanda ba zan iya manta da su ba, tunda akwai yaro da yayan shi ya zo ya yi min magana ya rasu koya mai aiki na kafinta. Na ɗauki yaron nan na riƙe shi tamkar uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Komai na rayuwa ba abin da bana mai a rayuwa, ni ne cin shi wajen kwana, sutura, harkar lafiya. Kai hasali ko da a ce yan uwan shi in suna da buƙatu kai tsaye suke kira na su wannan ɗina. Na fifita shi fiye da yan uwana da muke jini ɗaya. Wato abin da ya fara ban tsoro shine cin amanar da ya fara mai shine zuga sauran yaran domin su kasance suna mun bore da ɗauke-ɗauke. Ƙarshe daga irin cikin cin amanar da ya min shine har da haɗa ni faɗa da kwastomomi na. Wannan abun ba zan iya manta da shi ba. Sai cin amanar da abokina ya min shi ma gaskiya ba zan iya manta da shi ba. Duba da komai in yana so zai kira ni, zan ba shi kuɗi, zan yi waye, komai nashi na rayuwa dai ina mai iya bakin gwargwado. To duba da yanayin rayuwa na faɗa wata jarabawa, ya zo aka haɗa baki da shi, wani ya zo zai suka caje ni kuɗin aiki, da suka caje ni kuɗin aiki ƙarshe na ba su kuɗin, suka zo suka ƙi su min aikin ma, suka yaudare ni. Bayan ma daga baya da aka kai aka kawo wajen wata 6 ba a yi min aikin ba, ƙarshe ana cikin haka ma suka ƙara jamu wata asara ta wasu kuɗaɗe masu nauyi. To gaskiya ba zan iya manta wannan cin amana ba, saboda ba ni da wani aboki da na yarda da shi sama da shi, kawai saboda abin duniya ya ci amana ta. To gaskiya wayannan cin amana da aka yi min su ne ba zan iya manta ba.
To muna godiya. Maman Safina, to kin ji wasu daga cikin ra'ayoyin al'umma duba da maudu'in da ake tattauna ta cikin wannan shiri akan al'amarin da ya shafi cin amana. Fatan mu dai Allah Ubangiji kada ka nufe mu da mu ci amana. Khadija Rabi'in dama nake cewa ma sauraro ku kasance da wannan shiri na wannan rayuwa. To ya zan yi?
Wannan rayuwa.
Khadija, yadda zaki shine na ji a ƙarshe kina zaki saboda tsabar abubuwa na cin amana da abubuwan ya gigita ta zo, ma'ana dai ki riƙe amana, wanda ya baki amana ya ɗauke ki da amana, ki riƙe shi amana.
Abin ya gigita ta.
Na'am.
Shine abin da zaki, Malama Khadija, in dai kika riƙe amana ko ta wani ɓangaren zaki samu rayuwa mai kyau, ciki lafiya baka lafiya.
Gaskiya.
Kowa ya riƙe kowa, ba wai kan mutum ya ce wai kaza, ita tunatarwa ce, kai tunani kaga menene kake gani wanda kake ganin cewa an baka amana, ko kuma kana ganin amana ce mutum ya baka, to kai ƙoƙari ka riƙe masa ita, kar ka zama mai cin amana. A ɗalibi Ismail, na kana motsa baki, bari mu baka fagen mu ji me zaka dora.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya kage mu ya ba mu ikon shigowa wannan shiri namu na wannan rayuwa. Gaskiya a satin nan gabaki ɗaya, Hajiya Asma, an kwaso batu mai ƙarfi wanda ya shafi kowa. Na farko za ki duba ki gani kamar yadda kike faɗa, ko kuma mutane kowa ya sani, kowa ya ce an ci amanarsa, kowa ya ce an ci amanarsa.
Kowa. Wallahi.
Da ni a tunanina dalili guda ɗaya zuwa biyu shi ya kawo wannan. Saboda sauke hanya, musamman da aka ce sauke hanya, in aka ce an sauke hanya, an yi tsalle ne cikin jumping ko kuma an yi tsalle cikin tsalle. Ma'ana shi ne a duk lokacin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam gabaki ɗaya, ya ɗora masa amana ce guda ɗaya wadda zai zo ya gudanar da rayuwa a duniya. Kuma aka ce rayuwar nan gabaki ɗaya za ta zo sanadiyar aure ne. To za ki duba ki gani tun daga waliyai da yanayin yadda muke neman aure da kuma zamantakewa da yake tsakanin gidajenmu, tun daga nan muka saki amanar. Shi sa take ta bin mu tana ta cinye mu. Kuma muka rasa yadda za mu yi da ita mu gyara. Na farko za ki duba ki gani.
Har da ayyukan mu.
Eh, za ki duba ki gani na farko duk wanda zai yi ƙoƙari ya yi wani abu, wala ofis, wala wajen aiki, wala sana'a, wala zamantakewar aure, duk wani tsani daga gida yake faruwa. Saboda me? Irin tarbiyyar da iyayenka suka baka daga gida da amanar da suka ɗauka suka ɗora a kanka, wanda ya dace za ka bi, za a bi ka, dole kuma ka bi, kuma dole a bi ka a matsayinka na babba. To amma sai muka sau layi tun daga wannan lokacin. Sannan kuma sai aka zo zamantakewar aurenmu. Duk wanda ya aure a duniya sai da aka gaya masa sharaɗan aure. Lokacin da waliyinka ya zo za a ɗaura aurenka, za a gaya masa kai ne za ka ci da ita, tufatarwa, sutura, wajen kwana, lafiya, karatu, komai an lissafo ma abubuwa guda 11 nan. To ga baki ɗaya sai ka saki wannan amanar ga baki ɗaya da aka baka. Duk mace ko namiji za ki ga da ƙyar take tsira da uku a cikin wannan amanar da aka bayar. To yawwa, wadda take tsira da ita in ta samu mijin mai kulawa ne, zai ba ta lokacinsa, zai ba ta abinci.
Kamar wacce kenan?
‘Yan ƙalilan su suke ba matan nasu ilimin. Saboda me? Ai in ta riga ta shigo gida komai kawai me ta sani ta ci ta ƙoshi a kula da ita. Na farko duk wa'ancan abubuwan an sake su fa. Wani amanan ma kula da lafiyarta ba ruwansa da ita. In ta ga dama in ba ta da lafiya ta je ta sha magani, ta yi komai, ta yi wani abin, kowace hanya da za ta nema ta ba kanta lafiya dole za ta bi, ba ruwansa da wannan. Wani kuma amanar da aka bashi na ci da iyalinsa gaba ɗaya ya sake sakaka gabaki ɗaya, bai san ya za a yi su ci ba, bai san ya ake suke rayuwa ba, bai san me suke yi ba. Kullum shi bai san ma ina komai, kuma zai zo a girka a bashi ya ce tanɗa kwano ya fita. Ina amanar da aka bashi na ci da ita? Ina amanar da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya baka na kiyo da zai tambaye ka akan ƴaƴanka? Dole ƴaƴanka su ci ma amana, saboda me? Baka kula da su ka ba su wannan amanar da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗora a kanka ba, za ka samu tsaiko da yawa a cikin rayuwarka. Sannan me amana ta uku, lafiyarsu da tufatar da su da shayar da su gabaki ɗaya da Allah ne ya ɗora a kanka na namiji da aka zo ɗaura aurenka waliyinka ya karɓa, kuma ya ce ya amince, kai ma ka amince, kuma aka yarda gemu da gemu suka haɗu suka tattauna kuma ka yarda. To tun daga nan muka sau hanya. Ni a lissafi na kenan, tun daga nan muka sau hanya ga baki ɗaya. Baka sanya za a yi ka tafi da ragamar gidanka ba.
Kula da lafiyarta, addininta, tufatarwarta, komai nata, duk ka saki amanan nan. Dole mace ta ciwo na mijinta amana. Haka zalika dole 'ya'ya su ciwo iyayensu amana, saboda baka zaman mai amana a tattare da su ba. Dole wani ma'aikatu da ake ɗaukan aikace-aikace, ka zo ka yi rantsuwar aiki, ka saba Kur'ani, ka rantse, an baka, ka sa hannu, ka yi komai, ka zo ka ci amana, kuma ka samu kuɗin haram, ka je ka ci da iyalanka. Ta yaya iyalin naka ba za su ce ma amana ba?
Gaskiya.
To kin ga kowace hanya, duk matakin farko a wannan rayuwar zamantakewar auren da wannan amanar da aka saka wajen yawwa yau an sake ta, kuma daga wannan tushen ne.
Kowace amana dai kamar yadda na fahimta ko ina an sake ta. Ko ina an sake ta kuma ba za a same ta ba. Daga wannan tushen kaga an sake ta ba za a samu, daga an haifi ƴaƴan ka girma tun da kai ma uban baka da aiki sai cin amana.
Tabbas.
Zaka ga kai ma ƴaƴan sun ci amana ka.
Sosai.
Haka ne.
Kai ma kuma an baka amana ka zo unguwa ka buwayi mutane nan ma ka ci amanar su.
To
Ai akwai masu cin amana makota.
Gaskiya akwai.
kin ga to shi isa duk wa'annan daga nan wajen Haji Asma'u ake sakin layi, shi isa muke ta samun matsala. Mai unguwa ya ɗora wakilai, ya ce a kula da abubuwan da yake faruwa a unguwa, su ma sun ci amana.
Tunda wani tunda kaga shi mai unguwa wani wuraren sun
'Yan sanda sun ci amana, alƙalai sun ci amana,
Ka
mai nisa ba.
kowa kowa ina.
duba an kawo rabo, an kawo rabo an cinye, an hana. Wannan ya kawo a kawo sai kaga an kawo abu an ce a bawa wani. Amma wallahi sai a yi rubda ciki a cinye a hana mutum wanda ma saƙon aka bashi ya je hannunsa ma ba zai ba ma zai isa masa, in ko zai isa masa sai an geggebare an geggebtare.
Saƙon baya isan masa ba? Wallahi kuwa.
To anta Asma'u, kamar da kike faɗa haka, a lokacin da aka shiga tsadar rayuwa akwai wanda masallaci guda ne aka kawo buhun garin kwaki sama da buhu 200 a raba, amma sai aka ga shi limamin ya kalmashi wajen buhu 100 ga baki ɗaya, aka zo ana ta rikici a kai. To irin wa'annan abubuwan, duk wani abu da aka baka na amana da za ka yi, ko me yanzu ko waya muke da ke Hajiya Asma'u, baki ce in sa hands free ba, na saka, na ci amana ki.
An ci amana.
Eh, ai shi sa irin abu nawa aka abu nawa aka ko mutum ya je ya ɗauki muryarka kai waya
Eh, to shi isa muke samun matsala da yawa, muke samun matsala da yawa da yawa da yawa.
Wallahi ba sani ba ba?
da shi ta amana ya ɗauki muryarka.
Eh?
Ai ni na ce duk ran da wani ya naɗi murya ta ya je ya yaɗa ta, na rantse da Allah mutuwa ce ta raba ni da shi.
Ya naɗa. To kin ga to irin wa
An ci amana ne babba ma wallahi.
Ka gane irin ka kira mutum ka
irin
Eh.
yi magana da shi, kun yi magana taka ta sirri ko wani abu, Allah Allah yake gama sai kaga wannan tura wannan kafin kai ka ankara gaba ɗaya an karaɗe muryarka.
Ku gama. Eh.
Wani abun ma ba abu ba ne na wani abu da zai zo a yama ɗiɗi ko wani abu, amma sai wani abun kuma sirri ne kai da mutum zaka yi, wataƙila ka ce ya baka shawara ko ya wani abu.
Sosai.
Eh.
To
To shi yasa zaki ga a nan gabar da kike faɗa wa'annan abubuwan.
wata ba da ta kira ta ce mun ai ni mun yi wa da ke ina ɗaukan muryarki. Na
To, tana
Eh?
ce to eh, tana gaya mutane ai gashi mun yi waya da ita.
recording.
Wannan kaga ai ba na abu ne irin kaga ta ji daɗi ga wannan burgewa.
Ita a burgewa da ta ji daɗi ba? Eh.
To amma ka ɗauki mutum ku sirri, ka ɗaukan masa murya ka yaɗa, ko mutum ya turo abu ka tuttura, duk cin amana ne fa.
Sosai.
Sosai ma.
Duk mutumin da ya da kai masa irin wani, wallahi Allah ba zai baka ba.
To shi yasa Asma'u, a nan gabar da nake magana na farko, shi abokanai kala biyu ne.
Wallahi.
Akwai mai sirri, akwai mara sirri. A duk lokacin akwai lokacin da
Ta ba da ɗan masani ya ce ai tambaya yake kana da sirri.
Eh, wai kana da sirri?
ka san wannan abokin naka zai baka shawara ta gari, amma ba shi da sirri. Ko da a ce za ka ba da misali akan wani abu da ya samu gare ka, ko iyalinka, ko ƴan uwanka, ko zamantakewarka, ko kasuwancinka, kuma ka san yana da kai, yana da basirar da zai kawo ma mafita.
Eh, kuma kana gaya masa kuma zai yaɗa.
Kakka yawwa, kakka kuskura ka nuna wannan abun a kanka ya faru.
Gaskiya.
Shawarar da za ka iya ƙirƙiro wani abokinka na nesa wanda baka sani ba, ka ce shi ne abu kaza ya faru a kansa, nake so ka bani shawara a matsayin wanda na san kana da ilimi a wannan abu.
Wani abokin ka eh, ita bai ka shawara ba?
Sai ka ɗora shi, in ka ɗora shi wannan
Wallahi duk akwai masu kai, akwai wanda wallahi akwai mutumin da kana bashi labari ya san abin akan kai yake. Kawai dai in ba shi da sirrin bai da wani abu, ƙyale shi, raba da shi. Mutane nawa ne masu sirrin?
Gaskiya.
Ai wani kana ɗauko shi zancen ma zai ka. Ai akwai masu basira, masu kaifin tunani, masu
Tunda ka ce
na'am.
ƙwaƙwalwa. Ni yanzu kana zuwa kana ce min wai ga wata shawara in ba ku akan wani ne, wallahi ina da na ɗan ɗaga kaina na ɗan yi wani jim zan gane akan abin me yake.
ina da wannan basira ba, kana ga mai zai gano.
Akwai wanda suke da wannan kawai in mutum yana da sirri yana da sirri, wanda bai da sirri dama bai da sirri, to haƙura da shi kawai.
Akan eh. Ka haƙura da shi kawai ba?
Shi ne kawai.
Gaskiya.
Ka sami iyayenka, akwai iyaye, ka ga iyayenka.
Yauwa, yauwa, kuma sannan ma Asma'u da kike faɗa haka, za ki duba ki gani duk wata uwa za ki ga ‘yarta ta zama ita ce ƙawarta, Ta ƙud da ƙud.
Wallahi kuwa, wallahi kuwa.
Kuma daman a tsarance, a addinance ma gaba ɗaya, uwa ita ce mentor ɗinka na rayuwa, uba kuma shine mentor ɗinka na rayuwa. Dole sai ka yi ƙoƙari ka ga irin mu'amalar da mahaifinka yake da al'umma, irin ta kake so ka kwaikwaya domin ka gina kanka rayuwa mai kyau. Irin mu'amalar da iyayenka suke da ita za ka yi amfani da ita domin ka samu rayuwa mai inganci, mai ingantacciya. To wajibi ne a matsayinka wanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗora maka amana na iyalinka a tattare da kai, ka tsaya kai tsim ka ga a matsayinka na magidanci, wani abu nake yi wa iyalina wa'anda ba sa jin daɗi, ta yaya za a yi in gyara, wani irin abu suke mun ni ma ba na jin daɗi, ta yaya zan umarce su su gyara, wani haƙƙi ne a kansu wanda ban sauke ba, ta yaya za a yi in nemo shi, wani abu nake musu wanda ba sa jin daɗi, ta yaya za a yi mu gyara.
Gaskiya. Gaskiya.
Ke kanki matar gidan zaki duba, ki duba girman Allah a matsayinsa wanda yake fita yake hozulin, yake nemowa, yake kawowa, wani abu ne ya gagare shi wanda bare iya ba, kuma kina da hanyar da zaki taimake shi, ta yaya za a yi ki taimake shi ya gina rayuwarku mai kyau.
Ki taimake shi.
Kar ki manta ba, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matansa cewa suke su fita su nemo halak, ko yaya ne a kawo musu su yi amfani da ita. Kar mutum kin san kuɗin haram ne, kuɗin da bai dace ba ne, kuɗin da na cin amana ne, kuma ya kawo miki kalmar shi ki ringa ci. Shi yasa zaki ga abubuwan da yawa
Yanzu mutane nawa da mutane nawa aka karya a kasuwanninmu?
sosai.
Mutane nawa ne waɗanda sun zo da kuɗinsu aka masu kantawaye, aka ci amanarsu?
Wallahi kuwa.
Sun kawo kuɗinsu, wani ma tun da ya faɗi har yanzu bai tashi ba.
Sosai.
Wallahi.
Duk suna nan, mutum ya zo ya janyo maka a jikin, taimake ka, ya tallafa ka, kai ka ci amanarsa, ka cinye masa kuɗi, ka karya.
Kuma wai ya jawo ka a jiki don ya taimake ka ya tallafa rayuwarka, amma kuma ka ci amanar sa. Eh. Eh.
Ko mutane ga wani abu da ake karyar da kaya, mutum sai ya zo ya baka kayansa kawai dan ina so in samu kuɗi, kawai kaya 10,000 10,000 ne, sai in karyar da su 7,000 7,000, kawai in samu kuɗin in kashe, kai kuma ai tabbata kala da kai, ai tabbata kala.
Eh, an riga an rusa ka ba kai mai dukiyar ba.
Ko a ce kai ke ki je ki kawo wancan. Yanzu akwai mutumin da ina dan ganin girman sa, kawai sai na ji ya ban mamaki. Wani abu aka yi business, wani za a yi wa da shi, to yake son a kawo kuɗin a yi business ɗin. To ita kuma mata tana so ta saida kayanta, kamar fili ne haka babba take so ta saida.
Ta bayar a business ba?
Abin da take so ta saida, kamar filin zai miliyan 10 take so ta saida, sai ta ba da a yi business ɗin.
Mm.
Dama an saba business ɗin.
Mm.
To sai aka ce filin miliyan 7.
To.
Ka gane?
Mm.
Aka ce saboda ba kuɗi, aka ce fili dai miliyan 7 bai tsaya ba.
Mm.
To wai shi sai take ga mana shi wanda za a yi business ɗin da shi, sai ta ce ita gaskiya ta haƙura, ya bari sai wata shekara idan filin nan ya kai wannan amount ɗin ne ta fitar da shi ta saida, kuma me sai a yi, sai ta ba da a yi business ɗin.
Eh. Ya, mm.
To abin da zai baka mamaki, na ce yanzu ke daga wani abin da a gaya miki ya kamata ki amfani da hankalinki. Wai sai ta ce shi ɗin wanda za a yi business ɗin
Eh.
Zai siya.
ya sai filin, zai kuma bata naira, zai bata naira miliyan 10.
Miliyan 10. Mm.
Don haka zai karɓi takarda, zai nemo inda su siya, shi zai karɓi miliyan 7, shi kuma zai bata miliyan 10. Kuma business da ana juyawa, kuma ita za a ci gaba da bata kuɗi. Yanzu dan Allah ka kaddara maranda za ta zo karɓi miliyan 10 nan, shi kana gani a banza, shi wani jahilin ne, wani daƙiƙancin ne zai kama shi kawai ya fito kawai da miliyan 3? In yana da wannan miliyan 3, ita kaɗai ma ta iya juya masa jari.
To, ai ba sai ya zo ya jingina da ita ba ba?
Kawai ya fito da wata miliyan uku ya fito da miliyan uku ya ƙara.
Ba sai ya jingina da ita ba ba.
Yanzu da yana da miliyan 3 da zai ƙara mata akan kuɗin filin ta ya zama miliyan 10, me yasa bai juya ta ba?
To da kika
Wallahi kuwa.
A'a,
faɗa haka mako Hajiya Asma'u, fili ne za a siyar miliyan 15.
Gaskiya wannan abin dubawa ne.
ba mai amana ba ne wallahi.
Fili ne za a siyar miliyan 15, sai aka ba dillalai su nemo. Wanda zai siya sai yake shi wanda dillalan sai je yake gaya wa wanda zai siya din, ai wanda zai siyar matsuwa zai kuɗi kaza yake buƙata, ka siya ƙasa da kaza, ni ka bani ribar kaza.
Mm.
Kwasha-kwasha. Kin gane?
Mm.
Haka aka je aka nemo aka nemo, saboda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki bai ɗora wa shi mai filin wahala ba.
Mm.
Ana zuwa, ana zuwa, ana zuwa, ana kawo mutane wa'anda aka gani. To ɗaya daga ciki abokin abokinsa ne. Yake yana zuwa sai ya ce ai wane filin nan kaza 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 kaza, sai yake gaya masa ai siyarwa zan zami bi zan kaza. Da ka ba sai ya ce to ai wane na ji an ce kwashe kwasa za a sai da filin nan, ko bai san nasa ba ne. Har riga an gaya masa ma ai wane ai an riga an filin nan da za a zo kwashe kwashe ne, kai ma ka zo cin la'ada ne, kuma bai san filinsa ba ne.
Kamar da.
To kin ga?
Ta ka ce an yi shuka idan mafarwa.
Eh, ai da makwarwa.
Eh, kin ga wannan saboda me Allah bai hore masa zai sha wahala ba, sai ya ce kawai ya fasa.
Eh?
La ilaha.
Wallahi.
Kawai aka zo irin abubuwan sabis ɗin nan, kawai sai Sabis ya faɗo.
Kan gurin.
Aka zo aka yi rikici a unguwa, aka yi waye, daga ƙarshe aka sahale kamfanin nan suka sai fili kuɗi oba iya inda suka yanka ma suka ban masa ragowar.
Allah ya dube shi.
To kin ga ita rayuwa in dai za ka yi mu'amala da mutum, ka gaya masa gaskiya tsakani da Allah, wajen ka kaza ne, za a nemo ma kaza ne, amma yanzu ta kai ta kawo, kai za ka gaya mutum farashi ya je ya yi abin da ya ga dama, ya yi komai, ya yi waye da sauransu, kuma shi zai zagaye ya ci amanar ka ya karɓa kuɗin nan.
Ka ci amana.
Ki duba wancan bawan Allah da ya turo dan uwansa kuɗi.
Can daga Saudiya shekara da shekaru yana fama.
Dan Allah, dan Annabi.
Kankance
Irin duka irin bugun da ake sha a ƙasar nan na neman kuɗin da waye da sauransu.
Wallahi kuma gashi nan dai muna jin bazawara mai Samiru aiko.
To shi isa
Wasu aikace aikacen ma da kuɗi ba za ka iya ba wallahi.
Wallahi to shi isa
Yanzu a nan wa zai kira ka a ce wai ka rinka sakawa wani pampers a nan namiji tsakani da Allah, kuma ba matarsa ba, ba muharramarsa ba, kuma waye zai kira ka?
Pampers. Kuma ba yaro ba. Ba ba dangi ba komai babu alaka.
To irin wannan ka je ka samu irin wannan kuɗin kana ta turowa ana kana zuwa nan ka tarar wayan, ko kuma mata da miji ce ga shoshin faɗa, kai za ka rinka musu shimfiɗa kana naɗe musu.
To kin ga, to shi isa mu a wannan teburi mai albarka da yake kira.
To a gurguje Malam Ismail, ina ga za mu ɗaga waya ko da guda biyu ce, lokacin ya cin mana.
Da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ko nan ban ma dai.
To gaskiya ne wallahi, to Alai Musa ke magana daga nan garin Musa a nan cikin Police Academy. Da aka yau ina gurin tsaro, duk wanda yi wata magana ba daidai ba to zai ga hukunci.
Kuma ka gaya mana tsaro daga nan Habila.
Gaskiya ne. To a zama to wani labari da kika bayar, wato wannan wani dangane da wannan wanda ya aka bayar shawara nan ya cike matarsa da nan, kuma daga baya aka je aka aure ta. Gaskiya ne wannan cin amana ya kai cin amana. To amma a sama an ce idan mafaɗin magana wa wani ai bai zai tabawa ba ne, ya kamata a ce shi yake rayuwa da ita kullum, da ita yake kwana shi da ya kamata a ce bai kamata a ce wani ne daga waje can wanda bai sanya suke rayuwa ba zai zo ya ba shi shawarwari wai a ce wai a ce ya saki wannan.
Wallahi haka suke.
Ai wannan abin gaba ɗaya ma hankali ma ba zai ɗauka ba, sai ka ce kamar baya cikin hayyacinsa. To ya kamata dai wannan ƙalubale ne ga su ma'aurata, in dai sun ji wannan abubuwan ya kamata su yi taka zanzan da dukkanin wanda ya zo ya ba su shawarwari ya tunzura sa kan irin wannan abin, domin da ƙarshe dai ga irin amana cin amana da take biyo baya. Wannan shi ne Allah Ubangiji ya kiyaye mu ya kuma.
Wani kana ji na Ale Musa, wai kai gwangwanin madara ne ko kuma dai a cike yake?
Hajiya Asma'u.
Eh, gwangwanin madara ne.
To bala dai.
Ai ni
A'a, kwana ba sai
A'a ba ansa, ba ansa.
ba yau dole in taba ka ba, kullum kai sai ka taba ni ko ya
mota ba.
Hajiya matar dakta kenan, amarya a gurin dakta.
A'a,
ai
Ba ansa kenan, ba ansa ya sha kwana.
ka saɓe ba, ka saɓe da.
kwana ba sai mota ba.
Daga ke ba wata a gurin dakta, daga ke ba wata a gurin dakta, don haka ba abin da nace da ku sai dai ce Allah Ubangiji ya mai da ku lafiya, Allah ya tsare mana ku a duk inda kuke.
Eh,
Ina
Eh, kwana ba
To muna
tare da ku ni daga nan cikin Police Academy na
sai mota ba, Allah Musa Wudil ko?
lallai kam.
gode sandima.
To muna godiya sosai.
Kwana ba sai mota ba ko?
Layi na ƙarshe. Hello, salamu alaikum a gurguje. To wannan layin dai. Hello, salamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam a gurguje.
Barkanku da aiki, Anta Asma'u.
Barka dai, ga ki a wannan rayuwa.
Wallahi ban taɓa kama layi ba sai yau.
To muna taya ki murna.
Suna na Umma Habiba daga Fage.
To a gaida mutanen Fage, muna godiya sosai.
Za su ji.
To Allah.
Wallahi Anta Asma'u, wannan abin yana faruwa sosai. Cin amana, suka ga abokinka ya ci amanar ka, ɗan uwanka ma suka ga ya ci amanar ka.
To Allah ka fitar da mu.
To amin amin, ku tashi lafiya.
To muna godiya sosai, lokacin namu ya cin mana, sai dai gobe insha Allah za mu kirawo manyan abokanan tattaunawa tamu, malaman namu da suke zuwa su faɗakar da mu a mahangar addini da ma mahimmancin amana da masu cin ta da hukunce-hukunce addini na masu cin amana. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi.
Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka raba mu da ya zami, ka ba mu yadda zami. A madadin abokin tiritiri wanda ya sada ni da ku, da abokiyar tattaunawa ita ma Malama Asma'u.
Hamisu Musa Siri,
Asma'u Yaya Sha'ibu, unguwa uku.
To sai Malam Ismail, muna godiya kuma Allah mai da kai gida lafiya. Asma'un Kano da Jigawa Universal ɗaki ɗaki gida gida da na shirye shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, mu ta lafiya.
Dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon